أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna cikin fa'ida ta huɗu daga cikin fa'idojin wa'annan darussa da muke so mu fara akan akidun Shi'a. Muka ce fa'ida ta huɗu ita ce zai yiwu albarkacin wa'annan bahasosi da mutum ya iya fahimta, wanda ba ɗan Shi'a ba a asali, ya iya fahimta cewa ashe 'yan Shi'a suna da hujjoji akan abubuwan da suka yi imani da su, da kuma sulukiyat da suka ɗauru a kai da akhlaqiyat ɗinsu, wato kenan yanayin rayuwarsu da kuma ɗabi'un da suka ginu a kai da aƙidu. Tana iya yiwuwa mutum ya wuce nan ya gane akan cewa ashe 'yan Shi'a su ne suke musulunci na asali wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, su ne ba su gurɓata wannan saƙon na manzan Allah ba. Mun ba da misalai a kan wannan har muka zo ya zuwa ga wata ƙa'ida wanda waɗanda suka sa a Mashi'a ko wasu daga cikinsu suka ginu a kai, wadda ita ce saba ma sunna domin saba ma 'yan Shi'a, ko kuma kamar yadda Shakul Islam Ibn Taimiyya ya tafiya zuwa gare shi a cikin Minhajus Sunan Nabawiyya din shi fi naqdi kalamin Shi'a wal Qadariyya, cewa maslahar bambanta da 'yan Shi'a da kuma ƙaurace masu ta fi girma daga maslahar mustahab. Ina zamanin an tuna cewa maslahar sa'a ma 'yan Shi'a ta fi girma akan maslahar iltizami da mustahab. Wannan da ban mamakin gaske gaske. Muka wuce Ibn Taymiyya, muka zo ya zuwa ga ma'abocin tafsirin Ruhul Bayan, wanda yake nuna mana abin da ya kamata mu yi a ranar Ashura. Cewa ranar Ashura a taƙaice kada ka yi farin ciki kamar yadda Yazid la'ananne yake yi, haka ya faɗi a haddin ta'abirin shi. Sannan kuma kada kai bakin ciki kamar yadda Rafidawa yan Shi'a suke yi. To sani ba, in ya zama cewa baka bakin ciki baka farin ciki, to me kenan kake yi? Ko ba lura ba? Yana cewa ma'abocin Ruhul Bayan, malamin sunna, lokacin da yake nakaltowa daga Aqdud Durari walla Ali a cikin fasil ɗin Ashuhur wal Ayyam wal Layali na Ashek Shahabuddin Ahmad bin Abi Bakr Al-Himwi, wanda aka fi sani da Ar-Rassam, yana cewa al-mustahab fi zalika al-yawm, ba ina son ka matanin ga baki ɗaya ba ne saboda mun riga mun fara wajen jalasa da mustahabbi. Khulasa a wannan yinin, wato yinin Ashura, shi da kai mutum ya aikata alherai kamar sadaka, azumi, zikir ila akhirih, amma kada yayi farin ciki. Kada mutum mumini yayi kama da Yazid tsinanne a wasu daga cikin ayyukan da su Yazidawa ɗin suke yi. A yanda yake faɗa nan wurin kenan, ba wai ni nakaltowa nake yi ba, wai ni ne ma'abocin kalmomin ba, amma muhimmi ya tsine mai Yazid. Sannan kuma kada mutum ya yi kama, bai kamata mutum ya yi kama da Shi'a ba da Rafidawa ɗaya ɓangaren da Khawarij ma. Ya'ani sai yana sharhi me nake nufi da wannan, yake so ya ce ya'ani la yaj'alu dhalika al-yawma yawma 'idin aw yawma ma'tamin. Shine kada ya sanya wannan yinin Ashura ya zama yinin idi kamar Yazid kenan. Kada kuma ya sanya shi ya zama kamar ranar zama makoki kamar Rafidawa kenan. Sai ci gaba yana sharhi, yana cewa famanik tahala yawma Ashura faqad tashabbaha bil Yazid bi Yazid al mal'un wa qaumihi.
Saboda haka duk wanda ya shafa kwalle rana Ashura, wata ado, wani nau'i, kowane irin nau'i na ado, ba lura ba, duk wanda ya iktihal a ranar Ashura, to hakika ya kama da Yazid la'ananne da mutanen Yazid. A ɗaya ɓangare kenan, kaga nuna ya nuna farin ciki kenan. Wa in kana lil iktihali fi dhalika al-yawm aslun sahih, duk da yake sa zo sa kwalli a wannan yinin yana da asali ingantacce, ana sa kwalli, amma bai kamata ya kama da Yazid ta hanyar sa tozali ba. To sai ya faɗa abin da nake gaya muku, fa inna tarka sunnati sunnatun. Ba lura ba, saboda barin sunna menene shi? Sunna ne. Wannan sunna farko muka ce abu ya inqilabi a nan wurin. Sunna farko ita ce sunna annabi, sunna ta biyu ba mu san ta wace ce. Fa inna tarka sunna, domin barin sunna, sunna wa kenan? Sunna annabi. Ko lura ba ta farko, fa inna tarka sunnati sunnatun, domin barin sunna menene shi? Sunna ne. Idan kana shi'aran li ahli bid'a, idan wannan sunnar ta zama shi'ar ɗin yan bid'a, sai ce, sai bai Yazid kuma fa, sai ce kat takhattumi bil yamin, kaman sa zobe a hannun dama. Su ake yin wannan? Shi'a. Ko ba lura ba? Kat takhattumi bil yamin. Wato idan sunna ta zama shi'ar ɗin yan bid'a, asali a wurinsu shine me? Sai ka bar sunnar, saboda ita sunnan ta kuma bid'a kenan, ko yaya? Asali shine ka yi sunna din, amma da dalilin wa? Dalilin sunna. Wato in farin ciki shine abin da ya dace a ranar kashe Hussein alaihi salam, me ya kamata ka yi? Sai ka farin ciki kowa ya yi. In bakin ciki ne ya dace ka yi a ranar da aka kashe Hussein alaihi salam, me ya kamata ka yi? Sai ka yi bakin ciki ko kowa ya yi. Saboda abin da aka abbadantar da kai, abin da aka bautar da kai da shi a wannan yini shine wannan. Saboda haka sai kai wannan. Amma su asalin su mawazin ɗinsu sun juya, ma'aunan su sun birkice saboda gaba. Kattakhattumi bil yamin, kaman sa zobe a hannun dama. Fa innahu, gashi sanin saboda yanda al'amarin yake, shi kanshi ya san sunna ne. Fa innahu, saboda yanda al'amarin yake, fil asli sunnatun. Allahu akbar. Saboda sa zobe a hannun dama a asalin shi sunna ne. Lakinnahu lamma kana shi'ara ahli bid'ati wa zulma, amma tun da sa zobe a hannun dama din ya koma shi'ar din yan bid'a da duhu, su waye wayannan kenan? Su yan bid'a? Abin da na kai muku kenan nan, ya dan bid'a, ya zindiki, ya kafir, ya dan majus, ya dan yahudu, ba lura ba, ya dan munajjas. Muna da malamai wanda muke ce musu ayatullah, sai su ce musu ya ayatul shaitan, ya ayatullahu, ya ayatullahu, muke son lahu na ɗore, ko ba lura ba? Ina ruwanka? Haka ake ce mashi, sai ka kira shi a haka. Ba dole ka zama kai imanin haka so haka yake a wurinka ba ko? To kaga sunan su yan bid'a. Masu sa zobe a hannun dama sunan su wa? Yan bid'a. Wato masu yin sunna sunan su wa? Yan bid'a. Domin amma tun da ya zama shi'arin yan bid'a, sarati sunnatu, sai sunna ta koma. Yanzu wannan sunna ta farkon ita ce sunna ba ta annabi ba, kuma ku dinga ganewa. Lamma lakinnahu lamma kana shi'ara ahli albid'ati wa dhulma sarati sunnatu, sai yanzu sunna ta zama, kaga sunna ta koma yanzu kenan wata abu, wani abu. Sarati sunnatu, sai sunna ta koma an yuj'al al-khatam, sai sunna ta koma cewa a sanya zobe, ba lura ba? Wannan sabon sunna kenan yanzu, ba sunna asali ba. Sai sunna ta koma a sanya zobe. Kana iya ce an yaj'al al-khatam, duk ɗaya ne. An yuj'al al-khatamu fi khinsar al-yad al-yusra fi zamanina. A zamanin mu sunna ta canza. A zamanin mu sai sunna ta koma me? Ta koma me? A sanya zobe a ƙaramin yatsa na hannun hagu. A ƙaramin yatsa na me? Na hannun hagu. To wannan sunna wace ce?
Shi ne abin da muke faɗi cewa ba dan aka ce maka sunna dole sunna annabi ake nufi ba. Dan shi'a shine yake yin me? Sunna annabi, sunna annabi. Amma sai aka ce a ban mashi. Sai ya ci gaba yana bayani, wa man qara'a dhalika al-yawm, wa man qara'a yawma Ashura aw awail al-muharram, kuma duk wanda a ranar Ashura ko kuma a farkon Muharram, ranar Ashura ita ce nawa? 10, ko kuma a farko kafin 10 din, duk wanda a ranar Ashura ko farkon Muharram ya karanta Maktalal Hussein, ya karanta Maktal, riwayan kashe Hussein alaihi salam, faqad tashabbaha bir rawafid, to yayi kama da yan shi'a, saboda aka daina. Ko ba lura ba, jawabin na da tsawo, ina tsammanin saƙon ayi ya fito, ba sai mun kai zuwa ƙarshe ba, ko ba gani ba. Kenan dole ya bari. Al-imam Hussein ɗin nan kashe shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi kuka akan shi kafin a kashe shi. Al-imam Hussein alaihi salam, ba lura ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Jibril alaihi salam ya kawo mishi ƙasar Karbala inda za a kashe Hussein alaihi salam, ya sanya ƙasa a cikin kwalba ya ba Ummu Salama, ya ce ta riƙe a hannunta, ran da ta ga wannan ƙasar ta koma jini to an kashe Hussein alaihi salam. Kenan yayi ma'atam ko bai yi ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Imam Ali alaihi salam yayi akan asasin labartawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam al-Husayn lokacin da zai fita zuwa Karbala da Ummu Salama take ce mashi kada ya fita, ta ce manzon Allah ya bata labarin cewa za a kashe shi a wurin, ya ce na fi ki sanin wannan labarin, in kina so zan ƙara miki ƙasa akan ƙasar da manzon Allah ya baki ki haɗa su zama kwalba biyu. Ko ba gani ba? To amma in kai zama, in kai bakin ciki a ranar kai me? Kai kama da yan shi'a, saboda haka kai aikin yan bid'a, ya waje ba a kaurace maka. Shi yasa ba za ka iya ganewa ba, ko ba lura ba, mutum ba dole ba ne ya gane. In ya ga yan shi'a suna bakin ciki a ranar, sai ya ɗauka suna yin bid'a, sai ya ɗauka suna yin zandaka, sai ya ɗauka suna yin kufur, sai ya ɗauka suna yin zalal, sai ya ɗauka suna yin tadlil ila akhirih. Ko ba lura ba? Shi Yazid ɗin nan wanda ma'abocin Ruhul Bayan malamin sunna ya tsine mawa, muka ce kafin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsine ma Yazid a littafin a Sahihul Bukhari da sauran littafan sunna. Ba lura ba? Sahihul Bukhari ba ni na rubuta shi ba, wanda ya rubuta Sahihul Bukhari shine wa? Shine wa? Shine al-imam. Kun san ya rubuta Sahih Bukhari? Shine wa? Shine al-imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Barzidiye, saboda shi ba Farise ne, Bardiziye. Buhari dan ina ne? Ba Iraniye ne, kakannin shi majusawa ne, ba su bauta ma Allah. Wanda bai sani ba yana ɗauka cewa majusawa Iraniyawa su yan shi'a su ne majusawa. Imam Bukhari sunan shi wa? Al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Me Bardiziye al-Ju'fi. Ku riƙe man Ju'fi ɗin, ku riƙe man Ju'fi, zan yi magana akan Ju'fi insha Allah. Littafin shi shine wa? Littafin shi shine Al-Jami' Al-Musnad As-Sahih Al-Mukhtasar. Shi ma ku riƙe man Mukhtasar, ku riƙe man Mukhtasar, ko ba lura ba? Saboda ku gane cewa littafin Al-Bukhari gajeren littafi ne, ko ba lura ba? Sunan shi kenan na asali, mutane ba su karanta sunan gabaki ɗaya daga farko zuwa ƙarshe. Al-Jami'ul Musnad Sahihul Mukhtasar, ko ba lura ba? A cikin Sahih Bukhari a Kitabul Fitan, ya jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, haddathana Musa ibn Isma'il, Sahih Bukhari, Kitabul Fitan, littafin fitintunu, babu qaulin nabi, babin faɗin annabi, halaku ummati ala yadi ughailama sufaha. A wannan babin Imam Bukhari ya rawaito cewa da isnadin da yana cewa akhbarani jaddi qala kuntu jalisan ma'a Abi Huraira, wato kenan Musa ibn Ismail haddathana Amr ibn Yahya ibn Sa'id ibn Umar ibn Sa'id qala akhbarani jaddi qala kuntu jalisan ma'a Abi Huraira. Kakana ya bani labari cewa muna kasance, shi kakan kenan, kakan na kasance zaune tare da Abu Hurairah fi masjidin Nabi, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Madina kenan, ko ba lura ba, a masallacin Annabi a Madina, bil Madina, a Madina, wa ma'ana Marwan, a lokacin tare da mu akwai Marwan ibn al-Hakam, ko ba lura ba. Ba fa ni na rubuta hadisin ba, a cikin Sahih Bukhari yake. Qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah yake cewa sami'tu sadiqal masduqa yaqul.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hold on.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai Abu Hurairah yake cewa na ji mai gaskiya abin gaskatawa yana cewa halakatu ummati ala yadai ghilmatun min Quraish. Halaka al'ummata za ta kasance ne a hannayen wasu yara Qurayshawa, daga Quraysh, yara ƙananan yara daga Qurayshawa, ko ba lura ba. Faƙala Marwan, sai Marwan ya ce la'natullahi alaihim ghilmatun ghilma, Allah ya la'ance su ƙananan yara. Qala faqala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce law shi'tu an aqula bani fulan wa bani fulan la fa'alt. Da na so in ce 'ya'yan gidan wane ne da 'ya'yan gidan wanda na faɗi. Fa kuntu akhruju ma'a jaddi ila bani Marwan hina malaku bi Sham. Saboda haka ni wanda ya rawaito ruwayan daga kakan shi sai ce sai na kasance ina fita tare da kakana ya zuwa ga Banu Marwan lokacin da suka mallaki Sham, wato ƙanana ƙanana, ashe Banu Marwan ne, Banu Umayya, wato su Yazid. Ba lura ba? Na ce muku ba ni na ruwaito ruwayan ba fa, na kalto sa nake yi. Lokacin da suka mallaki Sham, fa idza ra'ahum ghilmanan ahdathan, to in kakana din ya gansu ƙanana ƙananan yara ne samari, in ya gansu ƙanana ƙananan yara samari, qala lala, sai ya ce mana asa haula an yakunu minhum. Ina ganin waɗannan su ne waɗanda Annabi yake gaya mana a lokacin Musa habbai. An lura? Kulna anta a'lam, sai mu ce kai kafi sani, ba mu da ra'ayi, ko ba lura ba. Qala shara, to mai sharhin hadisin shi ma ba ni zan sharhi ba, Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, juz'i na 13, shafi na 7 zuwa 8, Kitabul Fitan, babu qawlin Nabi halaku ummati ala yadi Ughailama sufaha, babin halaka al'ummata za ta kasance ne a hannun wasu yara waɗanda suke wawaye. Waɗannan sufaha ɗin, ya jama'a, ku bi ni bashi, sufaha ɗin da suka yi kama da inda Allah ta'ala yake cewa wa man safiha wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Irin wannan safa ɗin ake nufi, ba lura ba? Irin wannan safaha ɗin, ba a nufin safaha ɗin da take cikin wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufa. Ba wannan sufahan da take cikin wannan ayan Bakara wannan Annabi yake nufi a nan ba. Yana nufin su wane ne? Ita Bakaran dai har yanzu, amma waccan wanda take magana akan Ibrahim. Ita wannan da take cewa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha, su wa'inda suke cewa mai imani kamar yadda su ne sufaha din. Allah yana cewa mai ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun, la ya'lamun. Ba lura ba? Irin sufaha din wa man yarghabu an millati Ibrahim nake nufi, mu ko manzo Allah yake nufi. Halaka al'umma da in muka zo tafsirin wannan ayin zaki da lahum aminu kama amana nasu, zama su waye annas din wanda su ne sufaha din a kaulin wayannan munafikan. Idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. A tafsirin wannan ayan za mu zo insha Allah. Ba wayannan sufaha din ake nufi, wayannan sufaha ake nufi.
Man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha. Da wane ne zai iya, wane ne zai kwadaici wata millan Ibrahim? Wato wane ne zai nemi wani addini ba addinin Ibrahim ban da wawa? Ba lura ba? To irin wannan wawan muke manzo Allah yake nufi, wanda yake kwaɗayin wani abu ba addinin Ibrahim ba alaihi salam, ko ba lura ba? To a wannan babin Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa inna Aba Huraira kana yamshi fi suqi wa yaqul. Hakika Abu Huraira ya kasance yana tafiya a cikin kasuwar Madina, yana cikin tashin hankali, yana cewa: Allahumma la tudrikni sanata 60 wala imarata sibyan. Ya Allah, kada ka riskar da ni zuwa ga shekara 60 hijira, ita ce shekarar da Yazid ya zama sarki. Wato manzo Allah ya gaya musu, manzo Allah ya gaya musu habbai, ya Allah, in ji Abu Huraira, kada ka riskar da ni ga shekara 60, kuma kada ka riskar da ni zuwa ga shugabancin yara. Su ne su Yazid wanda ya zama shugaba shekarar 38 a lokacin. So yau in ka ji wani ya ce mai Yazid radiyallahu anhu, ba lura ba, ya san waɗannan? Ɗayan biyu ne, ko bai sani ba ko ya sani, amma kamar yadda Alusi yake cewa fa yanbaghi an yantazima fi silsilati ne a awan Yazid. Ko bai sani ba ko kuma ya sani, amma dan ƙungiyar siyasan Yazid ne. Kamar yadda mu muke alfahari mace mu shi an Ali muke, ba lura ba? To ya kamata da shi kuma sai ce ni kuma shi an Ali Abu Sufyan ne. Ya zai taqiya ya faɗi da gaske saraha kowa ya ji shi dan shi an Abu Sufyan ne. Me yasa ya ce shi bai imani da taqiya ba ma yake taqiya? Sai na koyo a bayan sunna. In ya ce sunna, abin da yake nufi shine Yazid. Ya ce Yazid din mana kirikiri. Ba taqiya ba ce wannan? Wannan ba taqiya ba ce, nifaq ne da yaudara. Taqiya ba munafunci ba ne. Taqiya ɓoye gaskiya ne da bayyana abin da ba gaskiya ba. Munafunci ɓoye gaskiya ne da bayyana me? Ɓoye ƙarya ne da bayyana gaskiya, shine munafunci. Asalinsu daban ne da taqiya da nifaq. Taqiya asalinta gaskiya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sai wanda aka tilasta shi alhalin zuciyar shi tana natse da imani. Wannan shine taqiyya. Amma nifaq fa, munafinci shine me? Shine wa'annan ayoyin da muka tara za Bakara. Shi zai ɓoye ƙarya amma ya bayyana gaskiya. Kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. A Ma'ida, suratul Ma'ida, ko ba a gani ba? Duk lokacin da suka hasa wuta ta yaƙi, sai Allah ya kashe wuta, kuma suna sa'ayi domin barna a cikin ƙasa, kuma Allah baya son mabarnata. Ko ba a gani ba? Cewa baya yana roƙon Allah a cikin kasuwar Madina, Abu Huraira: Allah, kada ka riskar da ni shekarar 60, kuma kada ka riskar da ni shugabancin ƙananan yara. Qala sharih, sai Ibn Hajar ya ci gaba yana cewa wa fi hadha, a cikin wannan al'amarin, Ibn Hajar ba abocin mai sharhin Sahih Bukhari, sai ku sosai, yana cewa fi hadha isharatun ila anna awwal al-ughaylama kana fi sanat 60. Daga wannan addu'a Abu Hurairah din, inji Ibn Hajar, ta bayyana akan cewa ashe farkon samarin nan zai kasance a shekara ta nawa ne? Shekara 60. Wane ne ta wannan wanda yake shekara 60, shekara 60 ya zama sarki? Shine Yazid, inji Fathul Bari. Wa huwa kadhalik, sai ce haka kowa ya faru. Allahu akbar. Mun ka faɗi bai ce wa huwa kadhalik, wa huwa kadhalik, kuma haka al'amarin ya faru. Fa inna Yazid ibn Muawiya, domin Yazid dan Muawiya, istukhlifa fiha, a wannan shekara aka sashi ya zama khalifa. Wa baqiya ila sanat 64, ya ci gaba da shugabanci har shekara ta 64. Famata, sannan sai ya rasu. Thumma wulliya waladuhu Muawiya, sannan sai aka dora dan shi Muawiya. Wannan Muawiya ibn Yazid, akwai Yazid ibn Muawiya ko shine muke magana akai yanzu. To kuma dan shi Yazid din sunan shi Muawiya, ana ce mushi Muawiya ibn Yazid. Kwana 40 da yayi bayan rasuwar mahaifin shi, Lokacin da aka ɗora shi akan shugabanci, ya tashi ya huɗu ba ya ce wannan al'amarin ba al'amarinmu ba ne. Ya ɓoye a cikin gida, ba a ƙara ganin shi ba sai da ya rasu. Za mu karanta muku labarin
Muawiya Muhammadin wa ali Muhammad.
Muawiya bin Yazid insha Allah. Wannan aji ne, ba wa'azi muke ba, mana aji. Yana da kyau tabarruk da salati akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu karanta muku wannan insha Allah. Wa qala sharih aidan, haka mai sharhin wato kenan Ibn Hajar na cewa inna awwala haula al-ghilman Yazid, kama dalla alaihi qawlu Abi Huraira sanat 60 wa imarati as-sibyan. Thumma qala ash-shara' tanbihun. Sannan sai Ibn Hajar ya ce fadakarwa, ku saurara ku ji abin da fadakarwa da Ibn Hajar yake so yayi. Yata'ajjabu min la'ni Marwan al-ghilm al-mazkurin. Akwai ban mamaki yanda da Abu Hurairah ya magana sai Marwan ya tsine ma wayannan yaran, saboda yaran 'ya'yan shi ne. Abin mamaki, kaga Ibn Hajar ya ce abin mamaki yanda za a yi Marwan ya tsine masu, ma anna zahir annahu min wuldi, alhalin zahirin al'amari shine daga 'ya'yan shi ne, 'ya'yan Marwan ibn Hakam. Faka'anna Allah ta'ala ajra zalika ala lisanihi. Ibn Hajar ke cewa kaman tana iya yiwa Allah ne ya gudanar da tsinuwa akan harshen Marwan, liyakuna ashadda fil hujjati alaihim la'allahum yatta'izun. Zai iya yiwa Allah ne ya gudanar da ran tsinuwar a harshen Marwan domin hujja tafi tsanani akan su ci da su astu. In ji wa Ibn Hajar ya ba mu muka faɗi ba. Wani ya nuna maka akan cewa ba mu tafiya zuwa ga cewa da hadisin da ke cikin Sahih Bukhari ba daidai ba ne, kamar kuma yadda ba mu tafiya zuwa ga cewa duk hadisin da ke cikin Sahih Bukhari daidai ne ba abadan. Mu ba mu kama da wanda ya ce duk wanda ya shiryu, duk wanda ya aiki da Sahih Bukhari ya zama zindiki ba da gaske malaman sunna. Za mu karanta muku shi. Sannan kuma ba mu zama daidai da ba wanda kuma ya ce sakakke duk abin da ke cikin Sahih Bukhari ingantacce ne. A'a, muna cewa abin da Bukhari ya kaɗaita da shi, shi kaɗai ya ruwaito a duniya, ko da shi da Muslim su kaɗai suka ruwaito, ko kuma abin da yake bai da asali a cikin addini da shari'a, ba mu yarda da shi ba. Amma ba haka ba, akwai shari'a mai yawa a cikin Sahih Bukhari. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.